أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, jama'a waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci daga wannan ɗaki cikin ɗakunan Allah subhanahu wa ta'ala, wannan masallaci, babban mimbari na Jama'atu Izalatil Bid'ati wa Iqamati Sunna, wanda yake nan a Area 11 Garki a Abuja, wato daidai FCDA. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba kuma muka fara shekaru daban-daban ana gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan bigire, wannan shekara ta 1447 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda a yau Lahadi shine ya daidai da 5 ga watan Ramadan na wannan shekara, za mu ɗora karatu kamar yadda muka saba, wanda karatunmu da ya gudana cikin shekara 2 ya gudana ne cikin Suratul An'am, sura ta 7 daga cikin surorin Alƙur'ani idan mutum ya ɗauko lissafinsu daga Baƙara, kuma ɗaya daga cikin surori mafiya tsawo a cikin Alƙur'ani mai girma, wanda tun farkon karatunmu mun yi bayani game da wannan sura mai albarka, wato ita ce Suratul An'am, cewa sura ce wadda take ta sauka kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga garin Makka zuwa Madina. Wannan sura sura ce wadda take wato makkiya. Shine in aka ce sura makkiya, ita ce wadda ta sauka kafin Annabi ya yi hijira daga garin Makka zuwa Madina. Kuma mun san surorin Alkur'ani mai girma gaba ɗayansu ko dai a ce sura makkiya ko a ce sura madaniya. Daga yau idan ka ji an ce wannan surar makkiya ce, to ba ana nufin a garin Makka lallai ta sauka ba, a'a, ana nufin ta sauka kafin Annabi Muhammadu ya yi ƙaura daga garin Makka zuwa Madina. Idan ka ji an ce sura madaniya, to ana nufin ta sauka ne bayan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙaura daga garin Makka zuwa Madina. Sura ce wadda take wato makkiya, kuma mun san taken surorin Alƙur'ani idan suka zama makkiya ne, saboda a zaman da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi a garin Makka bayan ya zama annabi, musamman bayan fara saukar Alƙur'ani a gare shi da kuma bayyanar da'awar musulunci, to idan muka kalli waɗannan surorin za mu ga mafi girman abin da suke mai da hankali zuwa gare shi shine wato kafa harsashin tauhidi da kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, sai kuma ƙoƙarin getta ɗabi'un sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Domin daga cikin manyan ayyukan da Allah maɗaukakin sarki ya ɗora wa manzon Allah shine akwai isar da Alƙur'ani. Idan aka saukan masa da ayoyin Alƙur'ani, aikin Annabi Muhammadu ne ya isar da shi ga waɗanda suke bayansa waɗanda suke al'ummarsa. Daga cikin aikin da Allah ya ɗora wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya ga nan, bayan karantar da al'ummarsa Alƙur'ani, to kuma akwai tazkiyatun nafs, ma'ana shine ya tsarkake zukatansu. Shi sa kuka ji Allah ya ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Wayannan dukkan su wani nau'o'i ne na ayyuka da Allah ya dora wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce shine wanda ya sauko ko ya taso da wani manzo a cikin waɗannan al'umma ta Larabawa. Allah ya ce dan ya zo ya riƙa karantar da su ayoyin Alƙur'ani. Attilawa shine karatu, manzon Allah ya karanta, sannan al'ummarsa ta karanta gwargwadon yadda ya karanta, a irin kamannin da ya karanta, a irin tsarin da ya karanta. Wannan ita ce attilawa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce sannan ya karantar da su kuma ma'anonin wannan littafin. Kun ga kenan aikin Annabi Muhammadu ne karantar da al'umma ma'anonin abin da Alƙur'ani ya ƙunsa. Ba wanda ya kai Annabi Muhammadu sanin Alƙur'ani, ba wanda ya kai Annabi Muhammadu sanin manufofin Allah game da abin da ya saukar, kuma ba wanda ya kai manzon Allah iya bayanin manufofin Allah a cikin littafinsa. Saboda haka dukkan mutumin da yake son a ce ya yi imani da Alƙur'ani, ya yadda da shi, to dole ne yadda da wannan gabar daga cikin gaɓoɓin aikin da Allah ya ɗora wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce wa yuzakkihim, sannan ya zanto Annabi Muhammadu yana aikin tsarkake zukatansu. Waɗannan ayyukan su ne manyan abubuwan da ko surori da ayoyi da suka sauka kafin Annabi ya hijira suka mai da hankali. Daga ciki akwai Suratul An'am, wadda muka ji cewa Allah ya buɗe ta da godiya da yabo a gare shi a karan kansa. Ya ce alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan Nura thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Allah ya ce yabo ya tabbata ga Ubangiji wanda ya ƙagi sammai da ƙasai. To ita wannan surar, matashiyar da nake so in ƙara yi mana, in dai ka san menene ma'anar la ilaha illallah ko ka san kalmar la ilaha illallah, to wannan surar ba abin da take yi face fashin baki game da kalmar la ilaha illallah. Saboda tun da muka ɗauko muka faro, za ku ji gwagwarmaya ake akan abin da ya shafi kafa harsashin tauhidi da bautar Allah shi kaɗai ba tare da abokin tarayya ba. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala yana amfani da salo daban-daban a cikin wannan surar da ayoyi mabambanta wajen tabbatar da cancantarsa a gurin bauta. Wannan mafi girman abin da wannan surar take ƙara nuni zuwa gare shi kuma take fito mana da shi na abin da yake tabbatarwa da Allah cancanta saurin bauta koma bayan waninsa shine me? Shine alkhalqu, wato halitta. Ku kalli ayoyin da muke karantawa da kyan gaske. Babu wani abu da Allah Maɗaukakin sarki yake kafa hujja da shi wajen cancanta saurin bauta sama da halitta. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce afaman yakhluqu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wanda yake yin halitta zai yi daidai da wanda baya halitta? Kai duk abin da kai tsakaninka da wanda kake ganin ‘ya'yanka ne, mallakinka ne, za ka sa su, za ka hana su, haifar su kai, amma ba halitta su kai ba. Shi kuma Allah shi ne wanda ya kaɗaita da halitta. To mafi girman abin da Allah Maɗaukakin sarki yake nuna mana don mu kafa hujja da shi wajen cancanta sa gurin bauta ba kamar halitta. Saboda duk abin da ka sani koma bayan Allah halitta ne, wannan kuma ya halicce shi shine Allah.
Da duk abin da yake jikin wannan halittar shi ma halitta ne, wanda kuma ya halicce shi shine Allah. Saboda haka wannan surar daga cikin manyan abin da take nuna mana shine amfani da lissafi da hankali da tunani da haɗa wannan da wannan don mu gano allolin bogi, sannan kuma mu gane Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake shine na gaske, wanda ya cancanta a bauta masa wahdahu la sharika lahu. Wannan karatu namu mun yi tafiya bakin gwargwado a ciki, inda har muka zo gabar da wato ita ce za mu tashi yau kanta insha Allah ta'ala, aya ta 74 cikin wannan sura, wato shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh qala Ibrahimu li abihi.
وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala a wannan aya da muka ji, wato ayar ta 74 kamar yadda muka faɗa a cikin wannan sura ta Al'an'am, Allah yana tunatar da Annabi Muhammad cewa ya tunatar da al'ummarsa tarihin ɗaya daga cikin manyan bayi da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta, waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu albarka a rayuwarsu, shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Allah ya ce wa iz qala Ibrahimu li abihi Azara. Wannan kamar yadda muka sha faɗa, iz a nan gurin zarfu zaman ce, ma'ana Allah yana ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadhkur, ma'ana ka ambata lokacin da Annabi Ibrahim, ko ka ba su labari lokacin da Ibrahimu ya ce da babansa Azara. Ba su wannan labarin na yadda ta kaya tsakanin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da mahaifinsa da al'ummarsa. Shine abin da Allah yake so ya gaya mana. Wa idh qala Ibrahim, ma'ana ka gaya musu lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam qala li abihi Azara, yake cewa ko ya ce da babansa Azara, atattakhidhu asnaman alihatan, yanzu baba sai ka riƙa mayar da gumaka su zama su ne alloli waɗanda kake bauta ma. Yanzu sai ka riƙi gumaka a matsayin Allah abin bauta. Inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin, babu shakka ni kallon da nake maka da kai da mutanenka kuna cikin ɓata wanda yake mabayyani, batan da baya buƙatar dalili a ce maka kai ɓatacce ne. Shine abin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yake gaya wa mahaifinsa a cikin wannan aya. Sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa
وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين.
Ubangiji ta'ala ya ce wa kadhalika, kamar yadda muka nuna wa Annabi Ibrahim tafarki ingantacce na bautar Allah, kuma muka nuna masa cewa iyayensa da mahaifinsa da al'ummarsa akan rashin daidai suke. Allah ya ce nuri Ibrahim malakutas samawati wal ard. Hakanan kuma muke nuna wa Annabi Ibrahim, ko muka nuna wa Annabi Ibrahim mulki na sammai da ƙasai. Allah ya ce wal yakuna minal muqinin, saboda Annabi Ibrahim ya zama cikin masu tabbas akan abin da yake kai na imani da Allah, da kuma tabbas akan cewa mahaifinsa da 'yan garinsu dukkansu akan ɓata suke. Sai Allah madaukakin sarki ya ce cewa a rama
فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي.
Na'am.
فلما أفل قال لا أحب الآفلين.
Ubangiji ta'ala ya ce falamma janna alaihi layl, Lokacin da dare ya zo ya lulluɓe Annabi Ibrahim, ma'ana dare ya shigo.